Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce yake cewa idan ɗayanku ya ba da sadaka, gashi dai kana ga sadakar da ka bayar a hannun miskini ka sa, ko a hannun faƙiri ka sa, ko a hannun talaka ka sa, amma Allah maɗaukin sarki na karɓan wannan dukiyan ne da hannunsa na dama. Allah maɗaukin sarki fa yurabbi sadaka, Allah sai reni wannan sadakar taka hatta ta kuna kaljabal, har sai wannan zakkar da ka bayar na 10,000, 5,000, 2,000, ko sadaka ta tsauri da ka ba da 200 ko 500 za ta girma har sai ta kai kamar girman dutsen Uhudu. Me yasa kuɗin ya girma? Saboda yanzu ya haɓaka. Kaɗan ne ka bayar amma ya girma ya haɓaka. Ka ba da ₦100 ne zakka, ko ka ba da ₦100 sadaka fi sabilillahi, da ka bayar wannan, Ubangiji sai dinga renon wannan kuɗin sai ya girma, sai a ce yanzu kuɗin zaka, kuɗin ya haɓaka ya girma ya zama babba. Shine ma'anar zakka. To abin da ya sa shari'ar musulunci ta kira ta da sunan zakka, saboda kai ma dukiyarka lokacin da ka ba da ta, ka cire zakka ka bayar ga wanda Ubangiji ya ce ka ba su, to kuɗinka yana ƙaruwa, yana samun albarka, kuma yana ƙara haɓaka. Albarkar kuɗinka na ƙaruwa, kuɗin na ƙara haɓaka, yana ƙara yawa. Abin da ake cewa zakka shine abu ya haɓaka ya zama ya ƙaru, shine zakka. Idan ka ba da zakkar dukiyarka a musulunci, kuɗin yana ƙaruwa ne, yana haɓaka. Kai za ka ga ka cire 1/40 ɗin dukiyarka ka bayar, amma kai a ganinka kuɗin ya ragu. Lokacin da kake da miliyan 1, ka cire ka 1/40 ka bayar, a idonka za a kuɗin ya ragu, amma a wajen Allah albarka kuɗin ta ƙaru, a wajen Allah darajar kuɗin ta ƙaru, kuma a idonka ma sai ka ga Allah ya ƙara ƙara ma kuɗin. Ko a yanzu ka ga ta ragu, to ba da wasu 'yan kwanaki Allah zai mai maka gurbin abin da ka bayar har ya ninninka maka. An gane? Sannan malamai suka ce Allah maɗaukin sarki ya sa a ba da zakka ne saboda a cire ruwa a zukatan masu kuɗi. Dukan mai kuɗi ya zama yanzu babu rowa a cikin zuciyarsa. Lokacin da babu hukuncin mai kuɗi ya ba da zakka, to kullum zai dinga ƙara maƙalƙale kuɗinsa ne a ransa, zai dinga ƙara riƙe kuɗinsa ne a ransa, ba zai koyi bayarwa ba. Aka ce kawai sadaka ta ɗau'i ne zai bayar, to ba za ta tilasta shi ya bayar ba. Amma yanzu da yake Allah ya ɗaura mishi dolen dole sai ya bayar, wannan koya masa cirewan yana cire masa ruwa a ransa. Wannan ko yana so ko baya so sai ya bayar. Idan ya cire na dole ya bayar, to koya masa bayarwa ake har na tsau'in ma zai dinga cirewa ya bayar. Sannan kuma yana koya masa jin tausayin talakawa. Za a wayi gari idan da baya ba wa kowa saboda kuɗin shi bai kai nisabi ba, yanzu kuɗin shi ya kai nisabi. A yanzu ana maganar nisabi fa a wannan watan kusan 12,500,000 ne. Abin da bara ana maganar miliyan 4 da wani abu, shekara biyu baya ana maganar 1.5. Lalacewar naira ta koma yayi kawai sai mai da kuɗin ya zama ya faɗi. Yanzu da ka ana maganar nisabi 12.5 miliyan, sai kana da miliyan 12 da rabi, kuma sai ya shekara sannan za ka fara cire zakka. In ya kai za ka raba gida 40 ne, ka ɗauki ƙwaya ɗaya sai ka ba wa Allah. Sosai ma za a samu mana sau lalacewar rushewar darajar naira. To da kaga idan mutum yanzu ya zama ya cire ya bayar, ya ga yadda ya ba wannan daɗi ya sa Kabiru ya